Fa a yanzu haka dai tsohuwar matar jarumi a masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango, ta yi wani abun kunya wanda bidiyon ta yanzu haka yana can yana zagaye kafafen sada zumunta. Tabbas wannan bidiyo nata da aka fitar a shafukan sada zumunta ba ƙaramin ɗaukar hankali suka yi ba, wanda har ma hukumar tace fina-finai da kuma shiryawa ta jihar Kano sai da ta dakatar da ita saboda wannan bidiyo nata da aka saki a kafafen sada zumunta. Tabbas jarumi Adam A. Zango shi ma bai ji daɗi ba, domin kuwa sai da ya yi wasu maganganu a shekarun da suka gabata wanda ya ce akwai wata matarsa wadda idan ya faɗi wani abu da ya kama ta da ɗan uwansa suna yi, sai abin ya girgiza al'umma. Amma dai jarumi Adam A. Zango bai faɗa ba, kuma bai nuna wannan mata a matsayin wadda take wannan abu ba. To sai dai kwatsam ana zaune sai ganin wani bidiyon ta aka yi yana ta yawo a shafukan sada zumunta wanda aka saka tare da wani jarumi a masana'antar ta Kannywood wanda ake yi wa laƙabi da Raba Gardama, wanda dalilin hakan ma sai da ya sa hukumar tace fina-finai ta dakatar da su na tsawon shekara ɗaya da kar su ƙara shirya kowane shirin fim, idan ba haka ba hukumar za ta ɗauki tsatsauran mataki a kansu. Tuni dai wannan batu ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane da dama suka yi ta bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan abu. Kuma za mu saka muku wani tsakure daga cikin wani ra'ayi da muka ɗauko wanda ake tattauna shi a manhajar WhatsApp, inda wata take cewa tabbas abinda 'yan fim suke yi yanzu sai dai fa a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara dai mu sa muku bidiyon ku kalla, sannan ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan abu da tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango ta aikata a shafukan sada zumunta. Ubangiji Allah ka kare mu, ka kare mu, amin. Ku kalli bidiyon.